The palace of the Emir of Kano, Dr. Ado Bayero, played host to the former Vice President Atiku Abubakar, who paid him a condolence visit over the unfortunate incident that happened to him earlier in January. Atiku Abubakar, in his condolence speech, said he came to condole with the royal family and also praying to God that such ugly incident should not repeat itself. He also welcomed back the emir from London, where he went for a medical checkup.
Mai martaba da ni da tawagata yau mun ziyarci Kano, kuma mun zo musamman domin maka barka da dawowa, kuma mun maka fatan alheri da yawan rai da ɗaukaka da lafiya. Kuma muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mana wannan arziki, ya dawo mana da kai lafiya, kuma Allah ya ƙara mana ƙoshin lafiya. A madadin tawagata mai girma, mun gode maka ƙwarai da gaske da ba mu lokaci da aka yi don mu kawo wannan ziyara da kuma wannan gaisuwa na ban girma da muka kawo maka da kuma jama'an Kano baki ɗaya. Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya biya mana bukatunmu duka, kuma Allah ya haɗa kawunanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The emir, in his response, thanked Atiku Abubakar for the show of love and respect, praying that God should give him his heart's desire.
Dama ka je har London ka gaishe ni, ina can mun gode ƙwarai. Kuma muna godiya da wannan ziyara sauran jama'a da suka zo tare da kai. Kuma da wani wanda ya gwamna da yana so ya kuma yi, to Allah ya ba shi.
It could be recalled that in January 2013, the Emir of Kano, Ado Bayero, was attacked by yet to be identified gunmen, killing some of the emir's aides, while some sustained various degrees of injuries. In a similar vein, the former vice president extended yet another condolence visit to the family of Alhaji Ado Dandawaki in his home. The deceased, Ado Dandawaki, died after a brief illness. The deceased left behind 52 children and 270 grandchildren. The family spokesperson pleaded with the former vice president to take the children of the deceased as his own children, while also praying to God to grant Atiku Abubakar the desires of his heart even as he prepares for the 2015 election. From Kano, it's Bayo Samuel, Gotel News.